Abin da ya faru ranar Juma'a a Iran ya zarce tunanin mai hankali. Kakkaɓo jiragen yaƙi irin F-15, F-35 da A-10 har guda shida a lokaci guda ba iya asara ko rashi ne na kayan yaƙi ba. Cardiac arrest ne ga kwarjinin sojan Amurka. Amurka ta daɗe tana tutiya da cewa ita ce babbar likita mai warkar da duniya. Amma a halin yanzu ita kanta tana cikin ɗakin tiyata, tana neman numfashi wanda tuni ya riga da ya kusa ɗaukewa. Arrogance ya makantar da su har suka kasa gane cewa Iran ba ƙasar da ake duka a banza ba ce, Iran tsari ne da yake numfashi a ƙarƙashin ƙasa. Tun bayan faɗuwar Saddam Hussein, Iran ta fahimci cewa surface warfare ya zama tsohon yayi. Ta binne sirrinta a zurfin da ko da radar mafi ƙarfi ba za ta iya gano signal ɗinsa ba. Suna amfani da dabarar da muke kira the ghost launchers, kyakkyawan fili mai ciyawa da furanni, amma a ƙarƙashinsa akwai makamai masu linzami da suke jiran umarni. Amurka tana jefa bama-bamai akan makarantun yara da jami'o'i, tana tunanin kashe sojoji, alhali tana faɗa ne da inuwar da ba ta gani. Wannan ba yaƙi ba ne, wannan gagarumin taro ne na sacrifice da masu bautar abin duniya suka shirya don ganin bayan farar hula, amma sun gaza taɓa asalin zuciyar sojojin Iran. Abin da ya fi bani mamaki a matsayina na mai nazari shine yadda superpower ta koma rarrafe tana neman sulhu, ganin Amurka tana roƙon ƙasashen waje su sanya baki don a yi yarjejeniyar sa'o'i 48. Wani babban humiliation ne da ba a taɓa gani ba tun bayan yaƙin duniya na biyu. Idan har ka kai matakin da baka iya kare jiragenka a sararin samaniya, to ƙarshen mulkinka ya zo. Muna kallon haihuwar sabuwar duniya, New World Order, inda ƙasashen BRICS ƙarƙashin inuwar dabarun Iran suke goge taswirar mulkin mallaka. Wannan yaƙin ya tabbatar da cewa ba lallai ne sai kana da mafi girman jirgi ba, muddin kana da invisibility da preparation, za ka iya durƙusar da kowa. Wannan shine gaskiyar da wasu za su ƙi yarda da ita har sai ranar da suka ga tutar sabuwar duniya tana kaɗawa a fadar White House yayin da wasu suke wasan kwaikwayo a TikTok. Duniya tana can tana canzawa a zahiri. Iran ta zama cibiyar da za ta juyar da akalar tattalin arziki da siyasar duniya ta hanyar mashigin Hormuz. Idan har Amurka ba ta amince cewa ta faɗi ba, to za ta kalli yadda za a ruguza ta ciki da waje. Mun kai matakin da nuclear option ma ba zai yi amfani ba. A matsayinka na mai nazari, shin kana ganin Amurka za ta iya jure wannan kunyar ta ci gaba da kiran kanta lamba ɗaya? Ko kuwa wannan Black Friday ta riga ta sanya ta a matsayin shuɗaɗɗen history? Idan baka zama analyst ba, to za ka zama abincin farfaganda. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.